Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ladubban jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Da farko, akwai wasu ladubba da Musulunci ya tsara a riƙa yin su a lokacin jima'i. Waɗannan ladubba an rawaito su ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai yin bismillah kafin mutum ya sadu da matarsa, sannan kuma an so ya karanta wannan addu'a ya fara jima'i. Bismillahi, Allahumma jannibna shaiɗana wa jannibi shaiɗana ma razaqtana. Na biyu, an so ya sadu da matarsa a lulluɓe a cikin zani ba zigidir ba, domin wannan jima'in na jakai ne, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na uku, an so ya sadu da ita yana mai alwala, kuma duk bayan kewaye an so ya tashi ya yi tsarki ya sake alwala. Na huɗu, kuma an fi so ya sadu da matarsa a farkon dare domin zai samu lokacin yin wanka da kuma sallah asuba. Sannan kuma a farkon dare bakinsu mata da miji bai fara wari ba, saboda wannan warin bakin yana sanya ƙiyayya tsakanin mata da miji. Na biyar, kada ya sadu da matarsa a tuɓe tsirara, yana da kyau su lulluɓe domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin haka. Na shida, sannan kuma idan an gama biyan buƙata suna da zaɓi, ko dai su yi wanka kafin su kwanta ko kuma su yi alwala. Allah ya datar da mu, amin.